MI Ahmad Fabrics kun cika shakundin.
Wai ina kika ce min ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata, in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma?
Eh.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne. Idan mutum ya zaɓi abin da yake so, in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje, za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad. Komai.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu muje ku ja ni mu. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Allah ya taimake ki.
Sarkin gida?
Nan Allah ya baki nasara.
Amin,
Allah ya baki nasara. To, ranke daɗe, ta ne ba zan ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba, domin me? Mu ne idanki. Kuma duk abin da za a ce an kawo wa fada na ƙasu, mu ba za mu so shi ba. Ba mu da kamar fada. Fada ita ce uwanmu, ita ce ubanmu, ita ce cinmu, ita ce shanmu, kuma ita ce gatanmu. Ko ba haka ba, ranke daɗe? To, abubuwa suna tasowa, al'umma fa sanya ta akan wannan masarauta cewa abubuwan da ake musu ba sa jin daɗi. Ana zaluntar su, ana uzura musu, waye abu yayi yawa. Na ce to yanzu irin wannan magana in ta yawa, sarki idan ya ji, to gaskiyar magana muna gudun abin da zai je i dawo.
Yanzu duk adalcin da muke wa mutanen garin nan namu, duk kirki da taimakon jama'a da muke a wannan masarauta tamu, amma a ce ana kuka da mu?
Ranke daɗe, ɗan adam ne ba a iya masa, tara yake bai cika goma ba. Na ce to yanzu abin da ya kamata a yi, mu tara abin, a samu wani abu wanda yake jinjina, ko muna so ko ba ma so, dole sai fa mun yaga mai kauri, a tafi a je a kai sama su ma su ci. Saboda idan kafin wani abu ya taso in sun ci ko kuma sun tabbatar suna ci, to duk abin da za a je a yi ba za a ga laifin mu ba, shine.
To, ban ki ta taka ba. Za a yi hakan. Amma wato mamaki nake, ɗan adam ashe butuli ne. Kuma ana sa mana ido kamar mu, ka bar mutum mutum shege.
To ranke ya daɗe, tun da kin ga kika ga mutum mutuwa fa'i, sai ki ga a ɗaure hannunsa, a toshe kunnensa, a toshe hancinsa, a sa auduga a bakinsa, ba fa tashi zai ba. Kika ga to akwai haba.
Ai a jikina yayi sanyi, wai an kaza ta taka gishiri. Ba komai. Wannan shawara taka ta yi. Za mu samu abin da za mu bayar a je a kai sama kuɗin.
To bari in jira yanzu sai ki shiga.
Amma zan so in salwantar da wannan mukami na ba. Inda za a iya tuɓe ni.
To yanzu kin gane
Ai gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta.
Gaskiya ne. Bari in jira yanzu saboda in sauri in tafi ki bayar a tafi.
Yanzu zan shigo in ɗauko maka.
In jira?
Bari in je in ɗauko.
Ta.
Wai, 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 wai.
Mai unguwa?
Baka dai.
Ina gajiya?
Lafiya lau. Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Wato abin da yake tafe da ni shine. Malima.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa shine abu ne wanda ya zama cewa ginshiki ya taso mana a wannan gari namu.
Na'am.
Na dangane da ranki daɗe. Wato wannan filin da aka bani na marayu na 'ya'yan wana. Shine sai ta ce da ni ita lalle lalle tana son ta kuma ƙwace shi.
Subhanallah.
Bayan haka kuma makarantar tsohuwar makarantar islamiyyar nan da mutanen unguwa suke neman taimako akan su gyara ta, shine ya zamanto cewa shi ita ma ta ƙwace ta.
Waccan wadda ba a ƙarasa ba?
Ita fa.
Inna lillahi wa inna.
Saboda haka ranka akaram kallahu ina
Unguwa duk ba da masaniya akan haka.
Na'am.
Amma abin da nake so, wannan abu ni ma yana damuna domin jama'ar gari suna zuwa da waɗanda suke jin nauyina da ni ma waɗanda nake jin nauyinsu.
Haka fa.
Suke jin kunyata da ni ma waɗanda nake jin kunya.
Gaskiya ne.
Suna zuwa su min maganganu cewa ni masani ne. Kuma ni ne limamin gari.
Ƙwarai.
Ga ni ina kusa da fada. Amma ana yin abubuwan da babu daɗi kuma ba na yin wa'azi ko ba na faɗa mata abin da ya kamata ta.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, tunda ashe ni kaina ba ni kaɗai abin yake damuna ba.
Wallahi kuwa.
To sai dai matsalar guda ɗaya ce. Mai unguwa.
Na'am.
Yanzu kaga kamar yadda ka zo muka yi maganar nan.
Na'am.
To babban matsalar ita ce idan muka je muka yi magana da waɗansu. Munafukai in ba mu sa'a ba.
Akwai
Sai su je su faɗa mata cewar an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Ƙwarai kuwa.
Kaga burinmu ba zai cika ba.
Haka ne.
Amma abin da nake so yanzu, tunda na same ka, farko dai mu yi ƙoƙari mu samu daidaito, muna janwo waɗansu a hankali waɗanda suka zo muka yaba hankalinsu.
Haka ne.
Idan muka yadda muka yi furta aka kore mu, to ba za mu ci nasara ba.
Gaskiya ne.
Amma muna cikin fadar ana yi, muna haɗa ƙarfi, muna haɗa ƙarfi, muna haɗa ƙarfi, to sai mu janye mu baya amma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Tunda ai ba da ita muka fara zama ba, mun zauna da Da magabatanta.
Ƙwarai kuwa.
To saboda menene za a zo a ce wai yau sai dai a zo ana ta surutu, ana cewa an fi ƙarfinmu, an yi waye, an yi waye, wa'yansu su zo su ce duk abin da ake yi ma ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma mun san ɗin ba daidai ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To.
Daman maliman.
Ina jin ka.
Na zo ne don in kawo shawara wajenka saboda yadda da amincewa da ne maka.
To.
Saboda haka tunda ka kawo min wannan shawarwari, ni ma zan je in zauna in nazari, in san kuma irin mutanen da zan nema a cikin wannan haɗin kan namu.
To
Saboda mu ba za mu zauna a ringa mana wannan danniyar ba.
Kana ji ko mai unguwa?
Ina jin ka.
Abin da nake so ka fahimta, ni abin yana damuna yanzu idan muka dinga biye mata, mun yadda da kawai sai abin da ta ce shi za mu yi.
Na'am.
Muna tauye nauyin waɗansu, kuma waɗansun nan 'yan adam ne wanda shi Allah ma ya karrama su.
Gaskiya ne.
Ya karrama ɗan adam. Shi ne yake cewa wa laqad karramna bani adama. Na karrama ɗan adam fiye da komai, kuma da mu masana wanda mun san haka za mu zauna mu dinga biye mata ana tauye waɗansu.
Allah. Haka.
To ya za mu yi da kanmu ranar gobe kiyama?
Ba mafita, ba mafita, ba mafita.
To Allah shine lillahi wahidul qahhar, kuma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Abinda nake so ba tafi ƙarfin addu'a ba.
Haka ne.
Ba tafi ƙarfin dukkan abin da ba tafi ƙarfin Ubangiji.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ai Allah shine yake ba da mulki a lokacin da ya so, kuma ga wanda ba wanda ya ga dama ba, ga wanda ya so.
Haƙƙun.
Eh, ga wanda ya so.
Haƙƙun. Haƙƙun.
Saboda haka ita ma Allah ne ya bata, sai mu roƙi Allah tunda ta zame mana annoba, Allah ya kawo mana mafita fiye da ita.
Amin. Amin.
Eh, amma ka ja bakinka kai shiru. Idan Allah ya kai mu ka je gida, ɗauki addu'o'i da tawaru'u da yawa da abubuwan da ya dace mu da iyalinmu mu fara yi tukuna har mu samu daidaito.
Haba malam. In Allah yadda.
Eh, wannan ita ce shawara.
Saboda haka maliman ni zan koma.
To babu damuwa.
Kuma in Allah ya yarda, kamar in na gaya ma cewar kai wanda zai zamanto cewa ka niƙe sirrin amana ne da muka ƙulla. Kuma in Allah ya yarda sai mun ga bayanta a wannan gari in Allah ya yarda.
Ina mai unguwa?
Ina jin ka a karan kallahu.
Kamar ni yanzu a ce maganar da muka yi da kai, ai ko a gidana duk daɗin da muke da mutum ko cikin gidana ko waye, duk wanda nake so ko nake ji da shi, bai isa ya ji wannan magana ba.
Yawwa, alhamdulillah.
Kai fa mai unguwa ne, jagora ne na jama'a na unguwarka.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ni kuma limami ne, jagora ne na duk garin.
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda duk za su zo cikin garin neman sani ko neman ilimi ko sallah ko wani abu ko wani gyaran sallah ko ɓacinta, gurina za a zo, ni za a tambaya.
Ƙwarai kuwa. Haka ne. Ƙwarai.
Saboda haka muna da nauyin jama'a.
To masha Allah.
Babu damuwa.
To na gode.
Eh, malam.
Na gode. Shikenan malam, a huta lafiya.
To.
Sai kuma ka ji ni.
To shikenan. To sai na ji Masha Allah.
Sai ka ji ni. Sai ka ji ni.
Na masha Allah.
Malam.
A'a, ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kallahu.
Yalla bai.
Barka da fitowa.
Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Masha Allah, mun sha hanya fa.
Malam, na ji daɗin ganin ka.
Na'am.
Saboda abubuwa ya riga ya taɓarɓare a garin nan. Watan ran ta daɗe. Wani tsari ta fito da shi yanzu na rashin mutunci, na rashin kuma jin tsoron Allah. Wai ya zamanto cewa yanzu ran ta daɗe sai ta ringa siyar da masallatai sai da kuma makarantun islamiyya. Har ni ma nan kaina wa'annan marayun da aka bani amanar filinsu, shi ma ta ƙwace shi filin da aka bani amana na marayun nan.
To, gaskiya ranka ya daɗe, duk abin da ya faru bana nan ya faru. Ni na yi tafiya.
Na'am.
Yanzu ma da na dawo. To ni bakina ƙanin ƙafata.
Na'am.
Ba zan tofa komai a cikin al'amarin abin da yake faruwa a cikin wannan garin, abin da ita ranki daɗe ta yi ba. Saboda a zamanin yanzu Hausawa suke cewa ko bayan gida kake yi, idan ka ga wani ya zo girmawa, to ka zauna akan abinka zai fiye maka sauƙi. Amma Tsakanina da Allah ban goyi da bayan wannan abu da ake yi ba, kuma lalle a cikin wannan al'amari da aka yi ba kyauta ba.
Alhamdulillah.
Eh, ni iyaka abin da zan iya cewa kenan.
Alhamdulillah.
Eh.
Shikenan.
Eh.
Wato yanzu ba wani abu da zaka ce kenan ma.
To ai yadda za a yi, yallaɓai, idan har akwai wata magana da za mu yi da kai wacce za ta taimaki mutane saɓanin wannan, to ka zo gida ka same ni, tunda ni yanzu zuwa nake.
To shikenan.
Eh.
Shikenan.
Babu laifi.
Sauka lafiya.
Da lafiya.
Sauka lafiya.
Da lafiya.
Ma'alla. A ce malam ba abin da zai iya yi akan wannan lamarin da na gaya masa. Ai bai kamata ba. A matsayinsa na malami ya kamata ya faɗi abin tsakaninsa da Allah, ba wai tare da shakkata ba. Haba.
Allah ya baki nasara, Allah ya ja da kwananki, Allah ya raba ki da sharrin makiya gabar da yamma, kudu da arewa.
Sarkin gida.
Nan Allah ya taimake ki.
Alhamdulillahi, cikin ikon Allah tafiya ta taso mini. Zan yi zuwa umra.
To.
Insha Allah. Kuma idan na tafi umra, daga nan zan wuce ƙasar Jamus, za a duba lafiyata a asibiti. To shi isa na ga ya dace in gaya maka, ban gaya wa kowa ba.
To.
Kuma ina son maganar nan kai shiru.
To.
Ka batta a nan daga ni sai kai.
To ranki.
Abin da nake so da kai shine, kaga na amince maka, sarkin gida.
Haka ne.
Kuma kai ne na hannun dama ta.
Haka ne ranki.
Kuma duk wani yawancin sirrin harkar sarautar nan duk ka santa.
Haka ne ranki.
Tunda da kai aka yi komai tun daga farko har ƙarshe.
Gaskiya ne ranki.
To sai nake so in baka amanar wannan masarauta. Ka zauna ka riƙe ta, ka ci gaba da mulkin nan kafin Allah ya dawo da ni.
Ranki ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba. Me yasa ba za a nemi waziri a bashi wannan riƙon masarauta ba kafin ki dawo, a shawara?
Sarkin gida.
Allah ya taimake ki.
An san da wuyan biri.
Gaskiya ne.
Amma ake ɗaure shi a ƙugu.
Haka yake.
Ni na san me na hanga na hango, ba zan ba waziri ba. Kai ɗin dai kai zan ba. Sai dai idan ka ce ba za ka yi ba.
A'a, haba ranki ya daɗe, na isa in yi jayayya da ke? Wane ne?
To kai ka san yadda harkar waziri ne, waziri kawai kullum a fada yake. Kai ku da cikin gida za ka lura da cikin gida. Za ka lura da fada. Za ka lura da gari gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To dan me za ka ce a ba wani waziri?
Gaskiya ne.
Akan wani dalili ga ka?
Allah ya ba ki yawan rai.
Amin.
Ba komai ranki ya daɗe.
To a riƙe amana.
Ba komai ranki ya daɗe.
A riƙe amana, a tafi da mulki yadda i dace.
Insha Allahu ranki.
Kuma na amince maka, shi isa na baka wannan matsayi.
Insha Allahu ranki.
Ka ci gaba da mulkin wannan masarauta har Allah ya dawo da ni in na samu lafiya.
Ba komai, Allah ya baki yawan rai.
Yawwa, zan je umara.
To Allah ya
Akwai abin da za a siyo maka?
Eh, ni dama doguwar riga nake so da agogo. Ina son agogo.
Jallabiya kenan.
Eh.
To babu komai. Insha Allah.
Allah ya kai ki cikin aminci.
Canja maka waya ko?
Insha Allahu ranki ya daɗe. Allah ya kai ki cikin aminci, ya dawo da ke cikin aminci.
Amin.
Gaba salamun, baya salamun.
Amin, na gode.
Allah ya ƙara miki lafiya ranki ya daɗe.
Na gode.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari.
Kintsi da kyau, gyara kintsi da kyau. Gaba salamun baya salam. Allah ƙara miki imani. An gaishe ku talakawan gari. An gaishe ku.
To jama'a, muna godiya da ba mu haɗin kai da kuka yi. An yi taron biki lafiya, an gama lafiya, an yi kaɗe-kaɗe, an sha rawa, an cashe kuma cikin mutunci, cikin lumana, harkar gargajiyar al'adarmu. Yanzu magariba ta taho, ina mai kira gare ku da kowa ya tafi gida, ya koma ya huta a gida, a yi shirin alwala, a yi sallah don magariba ta taho. Kuma abin da muke so ku gane, idan wani abun wani ya ɓata, kada ba masu kwacen waya su taho su fake da cewar ai ana wajen biki ne aka zo kwacen waya. Babu ruwa na in mutum bai tafi gida ba. Kar a fake da cewa an yi hawan doki, ana hawan kilisa, masu kwacen waya suna kwacen waya. Masu hawan kilisa daban harkar su suke yi, masu kwacen waya kuma business ɗin suke yi. Saboda haka a kiyaye. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin. Allah
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, sai kuma wani lokacin.
Godiya suke.
Allah ya muku albarka.
Amin. Godiya suke.
Ku gaida iyayenku da kyau da kyau, ina gaishe su.
Godiya suke. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Gaba salamin baya salam.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulle dole ne a kulle. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.